Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ƙungiyar malaman jami'a a Jos ta jihar Filato sun tsunduma yajin aiki bayan shafe kwanaki 3 ba a biya su albashin watan Yuni da ya gabata ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wani tsoho mai shekaru 70 a duniya bisa zargin hallaka ƙanwarsa a kan gado. Jami'an tsaro na fararen hula a Najeriya reshen birnin tarayya Abuja sun kama mutane 16 da ake zargi da ɓarnatar da kayan gwamnati. A daidai lokacin da gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta ƙwace lasisin wasu ƙungiyoyin fararen hula tare da dakatar da guda biyu. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, wato barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Juma'a 9 ga watan Almuharram shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar malaman jami'a wato ta ASUU reshen jami'ar Jos a jihar Filato sun tsunduma yajin aiki sakamakon rashin biyan su albashin watan Yuni da ya gabata. Malaman jami'ar Jos ɗin dai sun sanar da dakatar da dukkanin ayyukansu saboda tsaikon biyan su albashin. Shugaban ƙungiyar Jube Molwus ne ya sanar da haka, wanda ya ce sun dakatar da dukkanin ayyukansu har sai an biya albashin kamar yadda suka ƙulla yarjejeniya da gwamnatin. Sannan sun ɗauki matakin hakan ne bayan da aka shiga rana ta uku ba tare da biyan nasu albashin ba. Sanarwar umarnin ta buƙaci dukkanin malaman jami'ar da su tabbatar sun yi biyayya da umarnin. Majalisar zartarwa ta ƙungiyar ce dai ta ɗauki matakin hakan bayan da aka ɗauki lokaci ba tare da an biya albashin watan da ya gabata ba. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa sun kama wani tsoho mai shekaru 70 a duniya da ake zargi da hallaka ƙanwarsa. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar Lawal Shisu Adam shi ne ya tabbatar da haka, wanda ya ce an kama mutumin mai suna Adamu Yakubu wanda yake a ƙauyen Galadanci da ke ƙaramar hukumar Dutse babban birnin jihar, bayan da ya samu saɓani da ƙanwarsa mai suna Hannatu Hashimu mai shekaru 45 akan rabon gadon wata gona. A binciken farko da 'yan sandan suka gudanar sun gano cewar mutumin da ake zargi ya jefi ƙanwar tasa ne da wata sanda a lokacin da sa'insa ta shiga tsakaninsu. Sa'insar dai ta fara ne ta musayar kalamai wanda ta munana har ta kai ga rikicin ya faru, inda wanda ake zargin ya kai wa ƙanwar tasa duka da sanda kamar yadda bayanan 'yan sandan suka tabbatar. An tabbatar da mutuwar matar ne bayan da aka kai ta asibitin Dutse inda jami'an lafiya suka tabbatar da mutuwarta. Rahotanni sun ce matar bayan ta tafi gida a fusace ta koma gidanta, da zuwanta ne kuma ta faɗi ta suma, wanda daga bisani aka kai ta asibiti inda aka tabbatar da mutuwarta. Tuni dai 'yan sandan suka kama wanda ake zargin, inda a yanzu haka suke ci gaba da bincike a kansa. Jami'an hukumar kare fararen hula da kadarorin gwamnati na NSCDC reshen birnin tarayya Abuja sun kama mutane 16 da ake zargi da ɓarnatar da kayan gwamnati. Mai magana da yawun hukumar Monica Ojobi ce ta sanar da haka bayan ƙaddamar da aikin kamen wanda suke lalata kayan gwamnati a birnin.
A cewar kakakin, an kama mutanen a wani samame da suka ƙaddamar da daddare wanda suka kama kayayyaki da ake zargi da sata. Uku daga cikin waɗanda suka haɗa da Mubarak Barau, John Yakubu da Shamsuddin Usman an kama su da zargin satar kayayyaki a tsakiyar birnin Abuja. Sannan an ƙwato kujeru, na'urar sauti, wayoyi da na'urar sanyaya ɗaki daga wajensu. Biyar daga ciki kuwa an kama su a Kukwaba da wayoyin lantarki da kuma zargin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Sai wasu guda huɗu da ake zargin su da satar ƙarafa. Sauran da suka haɗa wato su kuwa an kama su da zargin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Da yake bayani dangane da kama mutanen da aka yi, kwamandan hukumar Olusola Odumosu ya tabbatar da alwashin ci gaba da kare kadarorin gwamnati a birnin na Abuja. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuma kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Uwargidan shugaban Najeriya Oluremi Tinubu ta bayar da tallafin naira biliyan 1 ga waɗanda hare-haren 'yan ta'adda ya shafa a jihar Plateau. Oluremi da take miƙa wato gudunmawar ga gwamnan jihar, ta ce ta bayar da tallafin ne wanda ta wato ta ɗauko daga aljihunta. Remi ta bayar da tallafin ne a jiya Alhamis a ziyarar jajantawa da ta kai jihar. A cewarta, kuɗin ya fito ne daga aljihunta ba daga aljihun gwamnati ba, kuma tana tara su ne domin tallafawa al'umma. Remi ta ce tana ajiye irin kuɗaɗen ne domin ganin ta tallafawa Najeriya don samar da ci gaba da wato ba don biyan buƙatar kanta a wani ɓangare ba. Haka kuma ta buƙaci mutane da su dage da addu'o'i domin ganin gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta kawo sauyi a Najeriya. Uwargidan ta kuma ce za ta ziyarci jihar Neja da Benue domin kai wa waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa tallafi da kuma waɗanda hare-hare ya shafa a sauran wurare. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga da dama a jihar Plateau.
Jami'an sun hallaka 'yan bindigan ne a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce sun hallaka 'yan bindigan ne a wani sumame da suka kai a jiya Alhamis. Jami'an ƙarƙashin Operation Safe Haven ne suka hallaka 'yan bindigan a ƙauyukan Tutus da Hawk da ke kan hanyar Filato zuwa Nasarawa. Da yawa daga cikin 'yan bindigan ne suka mutu, yayin da wasu suka tsere ɗauke da raunin harbi a jikinsu. A wani ci gaban kuma, jami'an sun kama wani mai safarar makamai a yayin wato a yankin Dappo da ke ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato. An kama mutumin da ake zargi yana safarar makamai ga 'yan bindiga a cikin daji, kuma an kama shi wanda yake amfani da babur ɗinsa mai ƙafa biyu wajen kaiwa 'yan bindigan makamai. Jami'an sun ce za su ci gaba da aikin tabbatar da tsaro a yankin. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Burkina Faso ta ƙwace lasisin wasu ƙungiyoyin fararen hula na ƙetare guda huɗu, sannan sun kori uku, wato wasu ƙungiyoyi biyu daga ƙasar. Shugabannin sojin da ke mulkin ƙasar ne suka sanar da haka yau Juma'a. Rahotanni sun ce an ƙwace lasisin ƙungiyoyin huɗun ne saboda karya dokoki da ƙa'idar da aka gindaya musu. Jami'an sojin da suka ƙwace mulki a ƙasar shekarar 2022 sun ce sun yi hakan ne da nufin yaƙi da masu iƙirarin jihadi a ƙasar. Sannan akwai rahotannin garkuwa a ƙasar wanda jami'an suka ƙwace mulkin domin tabbatar da murƙushe duk wanda, wato duk wani ɗan tawaye ko ɗan ta'adda a ƙasar. Daga biyun ƙungiyoyin da aka dakatar, an dakatar da su ne tsawon watanni 3, kuma ake zargi daga ciki sun saɓa alƙawari akan bayanai. To, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanta Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.